Salamu alaikum jama'a masu kallamar sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Dausayin Ahlul Baiti. Shirin da kamar yadda muka saba ga al'ada ke tanadar muku daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga fiyan halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zuri'ar gidansa wato Ahlul Baitin Nabi, da kuma kasidu na yabo zuwa ga manyan-manyan malamai, manyan-manyan sahabbai, manyan-manyan shehunai, manyan-manyan waliyai waɗanda duniyar musulmi tare da su. Ba shakka na san abota kallo da kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke a nan jamhuriyar Nijar da ma a sauran ƙasashen duniya inda kuke kallon ta hanyar tauraron dan adam. Na san ta na kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin ba mu saurara kafa a cikin wannan shiri, da fatan cewa kasidin da muka tare da muku a yau za su ƙayatar da ku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere Kano Kasari, kafin mu shiga shi gadan-gadan mukan farawa ne da aika da dubin gaisuwa da fata alheri zuwa ga dukkanin malamanmu da shehunanmu da iyalansu da suke bin mu a garuruwa daban-daban, a zawiyoyi daban-daban, musamman a nan birnin Yamai ba zamanta ba, zawiyar Sheikh Sha'ab da zama Arnasma Khalifa Ibrahim da sauran malamai na wannan zawiya, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika idan mun leka a garin Cota, a wannan zawiya mai albarka, Khalifa Musa da sauran malamai da sha'irai da zakirai na wannan gari mai albarka da iyalanku, da fatan cewa kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan cewa kuma kasidin da muka tada muku ayu za su ƙayatar da ku. Kamar yadda ku sani dai, yau zani cewa sama da shekara ɗaya lalle da dama za su ga na yi nisan. Yanzu ma dai wato na zo gida ne wato domin yin hutu. Ina ƙasashen ƙetare a sakamakon aiki da nake gudanarwa, wanda kun tun bayan tafiya ta ba shakka na san kun ga akwai wata malama da Allah wato ya horewa ta maye gurbi na a wannan wuri, take ci gaba da gabatar muku da wannan shiri bakin gwargwado, wanda kuma a yau ma wato Malama Rukayya kenan muna tare ita a cikin ɗakin wannan shiri namu, wanda kuma ita ce ma za ta jagoranci gabatar da kasidun waɗanda za mu riƙa gabatar muku a cikin wannan shiri, da fatan cewa kasidun da muka tanado muku za su ƙayatar da ku. Za ni miƙa magana. Malama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sayyadi, sannu.
Kuma a gurguje sai mu shiga gadan-gadan a cikin shirin namu, wani tsokaci zaki da kuma waɗanne kasidu aka tanado mun a matsayin mabuɗin kunne?
Da farko dai mun gode ma Allah da ya kawo mu a cikin wanga shirin namu na Dausayin Ahal Baiti, masoyan Annabi kenan. Farko dai kasida da muka kawo mu masu kallon mu da sauraron mu, Habib Lukman ne a cikin kasidarsa Mai Gaskiya. Da fatan wanga kasida zai kayatar da masu kallon mu.
Mai gaskiya sadiqul masduqu al-mustafa, gaskiya ba shi furta batu na san zuciya.
Mai gaskiya sadiqul masduqu al-mustafa,
gaskiya
ba shi furta batu na san zuciya.
Mai gaskiya sadiqul masduqu al-mustafa, gaskiya ba shi furta batu na san zuciya. Farko da sunanka ya Allahu sarki ɗaya, sarkin da shi ne ya baiwa da haƙur'aniya. Farko da sunanka ya Allahu sarki ɗaya, sarkin da shi ne ya baiwa da haƙur'aniya. Ya saka a harshen su zancen nan mafi gaskiya, sannan ya shaide shi bai furci na san zuciya.
Mai gaskiya sadiqul masduqul mustafa,
gaskiya
ba shi furta batu na san zuciya.
Tsira abincinka ya Allahu sarki da ɗa, mun gasgatacce ga aiki ko harshen faɗa. Mahamudu dan baya yin zindi bari Komai ya ce ma hakan yake, baya yin zolaya.
Mai gaskiya sadiqul masaduqul Mustafa.
Gaskiya.
Ba shi furta batu na san zuciya.
Ita gaskiya kun ga sofa ce abun mursali, domin isarwa ga saƙon Rabbana al'ali. Ba mai isarwa ga Allah dole sai adali, haka Rabbana ke wa manzanninsa baki ɗaya.
Mai gaskiya sadiqul masaduqul Mustafa.
Gaskiya.
Ba shi furta batu na san zuciya.
Sakan mu'jiza alama ce wurin masu bi, domin ko ita ce ga nunin gaskiyar annabi. Kan mu'jiza alama ce wurin masu bi, domin ko ita ce ga nunin gaskiyar annabi. Tamkar isowar wata a gare da al'ajabi, har ma barewa ta gasganta shi da najiya. Annabin Allah la yantiqu anil hawa, shidan sa Allah yayi. Ko tambaya an kamai sai ya jira wahayi. In kaji ya ambata Allahu ya ce yayi. Alhaqqu min rabbikum ya faɗa wa mai gaskiya.
Mai gaskiya sadiqul masaduqul Mustafa.
Gaskiya.
Ba shi furta batu na san zuciya.
Uwa kuma duba shaidan da Allah Rabbana ya yi mashi, har kafirai ma amini suke kirawo mashi. Kuma duba shaidan da Allah Rabbana ya yi mashi, har kafirai ma amini suke kirawo mashi. Dan gaskiya har amana sun kadan mashi, na kuɗi kusan mai amana ke rukon dukiya.
Mai gaskiya sadiqul masaduqul Mustafa.
Gaskiya.
Ba shi furta batu na san zuciya.
Har na tino sanda annabi ya yi shirin hijira, dama akwai dukiyan kufaru sun tattara, sun ba shi domin ajewa take sai ya kira ya Aliyu ya ce ya ba su haƙinsu don gaskiya.
Mai gaskiya sadiqul masaduqul Mustafa.
Gaskiya.
Ba shi furta batu na san zuciya.
Kan bayyanan ɗana na Khadijatul Kubra, ta nema si kasuwanci ne da shi ta jira. Ƙarshe ta aure shi domin gaskiya mai sara, ya shi da halin Muhammad ne rukon gaskiya.
Alhamdulillah, tubarikallah, masha Allahu. Wanga kasida yana shiga rai. Habib Lukman ya ce mai gaskiya. Sayyidi, kuna iya yi muna karin bayani a cikin wanga kasida da Habib Lukman yamma ya ce mishi mai gaskiya?
Ba shakka, wato malamar kakin san wato kasidar tasa yana magana ne akan fiyan halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yake ce mishi wai mai gaskiya sadiqul masaduqu al-mustafa, dan gaskiya ba shi furta batu na san zuciya. Ba shakka har wato kafirawan a lokacinsa sun yi imani shi mai gaskiya ne, wanda har yasa suke ce mashi, suka mashi lakabin al'amin, mai gaskiya.
Allahu Akbar.
Wanda duk abin da
Kahirai ma ne su ce mishi mai gaskiya.
Tun a lokacin jahiliya.
Kafiran da suka yi zamanin shi suka imanin cewa shi mai gaskiya ne.
Su ma ne suka gaskata shi.
Kwarai ma, amma ba su yi imani da shi ba, amma sun yi imani da cewa shi mai gaskiya ne. Allah bai nufe su, da dama daga ciki Allah bai nufe su da su musulunta ba. Amma dai gaskiyar manzon Allah ta tabbata a idan kowa. Domin ko kuma idan ya tashi magana baya faɗin son zuciyarsa kamar yadda mu akasari 'yan adam muke yi. Idan ka tashi magana kakan faɗi son zuciyarka ne. Shi manzon Allah duk lokacin da ya faɗi wata magana, to za ka tarar cewa daga ƙarshe ba faɗin son ran shi ya yi ba, ya faɗi magana ce a bisa umarnin Ubangiji, wanda za ki ga maganar ko da ba ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma ba, annabi ke yin bayani a kanta, ta zo da sunan hadisi. Kuma a cikin hadisi idan manzan Allah ya yi magana ya ce kaza, ko kuma ya aiwatar da abu ya ce kaza ya kamata a yi, to babu kokonto a kan shi. Wanda shi yasa dukkan musulmi wanda musulmi na gaskiya ne, idan an ce manzan Allah ya ce a yi, a yi. Idan ya ce a bari, a bari. Ko da kai baka fahimci wannan maganar ba ƙarara a cikin Alkur'ani, ta hanyar magana ko aikatawa ta manzan Allah, ma'ana hadisi, dole kai amfani da shi, domin ko shi manzan Allah baya magana ta sauran shi, a bisa umarnin Ubangiji ne yake yin wato duk wani bayani da ke yi wa al'ummar musulmi.
Bayan mun saurari wanga kasida na Habibu Lukman da ya sami suna Mai Gaskiya, za mu gayyato muku Shaibu Muktar Allakaja a cikin kasidarsa na diwani. Da fatan wanga kasida zai kayatar da ku.
Bashari
Aboki Madola Feda.
Baba Salamatu Muhammadul Bashari.
Aboki Madola Feda.
Salamtu Muhammadul Bashari.
Aboki Madola Feda.
Ashewa aboki mai dawo da kuwalisa ini ga su bara ama. Salamtu ya balari Abaya balwaye Ashewa ya baki huwa ainul shewa ainul aini. Wa bi wa murabi kalam dunya bar murad kalam dun sheku shayi mutashi sheku shayi mutashi shehu barama. Baba salamutun ya bari muradima tagima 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 abalaminu kashegi kalamtu shegu nisa shegu nisa gausu isa kutubu isa wakate bardu isa wakate adimun failatu shegu nisa adimun ulama shegu nisa adimun yababu shegu nisa adimun lautadu shegu nisa adimun waliyamu shehu barama kutubi. Baba ke nabi lada asari lawil gairun wa asrari magaudarun bi anwari ya imi bi tilbari bin tilbari um albari bin tilbari o Allah sayyida balikisu zawji baraka makutubi. Kutubi la ilaha gausu barama gaula kutubi ainu zati gausu baraka makutubi. Ashana Yusuf Abdallah ya shegi Abdallah Ashana Yusuf Barama ومما ياتي ثم كانوا بها آبابهم سكنوا قلوبهم مكرنوا عيسكا من شيء برama ويا ستار يا ربي ربي ويا سلام يا ربي ربي ويا رزاق يا ربي ربي ويا رزاق يا ربي ربي ويا ستار يا ربي ربي أجب يا ربي دعوتنا بمرمد شيء برامك. Ya Allah, Allah, la, la, hey. Allah, la ilaha illa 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 Kutubi gausulai Farundu barakamu Kutubi gausulai Ya fardu Mahmud Igala lulai Agaido kona suku afuna Igala lulai Agaido kona suku afuna. ونقر فاتي مرة وصلاة الفاتح هداية لرسول الله وجه وغوث ما
Hakanan ne, wanga kasida ba ma shakka na san ya kayatar da masu kallon mu. Kun ga dai wanga kasida da Azzakiru Muktar Allokaja ya rera diwani ne. Wani karin bayani ne sai za ku muna a cikin wanga kasida na diwani Zakiru Muktar Allokaja ya rera muna?
Na'am, kin san ita shi wannan, wato wannan kasida da shi Shaib Muktar ya rera, wato wata littafiya ce babba sananniya, wato musamman ga mabiya ɗariƙar Tijjaniya. Littafin diwani ne na ɗaruruwa, kuma ce dubunnan baitoci na yabo zuwa ga fiyen halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda maulamu Sheikh Ibrahim Inyas, babban halifan shugaban ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Ahmadu Tijjani, ya rera ta yabo zuwa ga fiyen halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma a kanta ne ba wai Muktar Sha'ibu Allah Kwasha ba, za ki ga akwai sha'irai daban-daban sukan ɗauki wannan kasida launi-launi, salo-salo, suna wato takara a tsakaninsu domin kowa ya rera ta iyakar bakin gwargwado gwanin tatin da za ta ƙayatar da mutane, wanda kuma shi yasa za ki ga wato baitocin da ke akwai a cikin wannan kasida na yabo zuwa ga fiyen halitta sallallahu alaihi wasallama, musamman za a iya ce miki waɗanda suke fahimtar larabci ne kaɗai suke fahimci moriyar wannan wato wannan kasida. Ko da yake idan yabo ya yi yabo, ko da baka jin me ake cewa, wato a cikin kasidar akwai, zaka ga akwai baitoci da suke yawan dawowa na salati zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A duk lokacin da aka faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ji kaci mu, zaka ji kana farin ciki.
Ko da baka fahimci ko me ake cewa, zaka ji ita zuciyarka tana fahimtar wani abu na soyayyar da ke akwai tsakanin kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma ka ji ranka ya faranta, wato ranka ya yi fari, wanda kuma haka ne sirrin da ke tattare da su waɗannan kasidu na yabo zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama kenan, kamar yadda shi wani Muktar Sha'ibu Allakoja ya rera a cikin wannan kasida ta diwani.
Yaadin no araŋ di day Moktar Allakoja zikiro kaŋ a te diwani, Irkoy Taala beera hananto, Irkoy diya wane sifawey nga no a te neewo. Alhamdulillahi, ba boro si waani laarabci ne, ni bay day kaŋ i na sifawyaŋ te Irkoy diya Muhammad sallallahu alayhi wasallam se. To, Irkoy Taala beera hananto, a ma Irkoy da Irkoy diya baakasinay daŋ iri beerey ga. Irkoy diya baakay, i wane no sijiro wo. Sijiro wo mo, hala day da ni go g'i hangan, ni go ga zikirey hangan, ba bine hasaraw fo go ni ga, ay ga tamma a ga dira ga fun ni ga. Nan ne. Bayan mun saurari kasida na Zakiru Muktar Allakoja, za mu gayyato muku kuma wanga zakira na Murjanatu Buhari Adam a cikin kasidarsa Ga Ambato. Da fatan wanga kasida zai gamsar da ku.
Ambato ga abun ambata manzon Allah. Ya Zul Jalali kalamin ce, bawanka Hafizu zai zance. Batu ne na so yau ma zan yi na gaibul guyubi cikar dace. Alal muƙami cikar matsayi sirrinka wanda ka keɓance. Matsaya mafara madakata, ƙarshen faɗi asrarullah. Labbaika ya mahabuballah. Ni tallafinka nake nema, Allah ba zan iya ɗauka ba. Lamarin ma'aiki ya girma, na tabbata ba dukai ba. Wani kan ya ɗauka daidai shi, wani kan ba zai iya ɗauka ba. Allah ka yarda ka dafa min, na iya tabaraka jallalla. Labbaika ya mahabuballah. Rabbul Qudus kalamin ce, mu faɗa kamar ba mu ne ba. Na faɗe shi kan harshen kudura, lafazin da ba zai canza ba. Na cika da sirrin kun fa ya kunu ko da alif ban goce ba. Dan yayi nauyi ga kiraza, sai dai shiru manzon Allah. Labbaika ya mahabuballah. Subhanakallah subuhun Quddus sarkin bautawa, hasken ka sirrin nan naka, wai shi nake son buɗewa. Ko da kamar ƙwayar zarra, Allah ka yi mini yarjewa. Na faɗe shi bana tunƙaho, sai dan yabo ga Rasulallah. Labbaika ya mahabuballah. Na ganta ga wata ƙofa nan, mai ji ta yani da dubawa. Na gan shi ga wani haske nan, daga wanda baya ƙarewa. Farkonsa ba a riskawa, ƙarshensa baya yankewa. Dangi mu karɓa daga Allah, mu riƙe mu bi shi Rasulallah. Labbaika ya mahabuballah. Haske cikin hasken haske, hasken da baya kisfewa. Komai da shi ya tsaya ya ginu, asalinsa baya canzawa. Shi ne gaban, shi ne ƙarshen, tsakiyarsa ta gama nashewa. Jama'a mu lura mu hankalta, mu tsaya mu gane Rasulallah. Labbaika ya mahabuballah. Shi ne cika tun babu cika, sunanta ma ba a ƙaga ba. Shi ne isa girma kaiwa, matsayin da ya fi gaban babba. Shi ne tsiro da ya ta kakayi, komai isarsa yake duba. Shi shi kaɗai ne alƙiblar Allahu kai Fardin ne ɗaya tak idan ba gane ba, shi ne kadai mai yin zance, Allah ya ce ban canza ba, in ko ya shafe ta shafu aikinsa aikin jallallah. Ga ambato ga abun ambata manzon Allah. Sakonsa sidi da rarrashi ake marmulura mu bambanta, lafazin su ne sai shi sai shi, kalmar su ba kotata. In ya tabbatar ta fa tabbatu, ba wanda zai iya shafe ta, motsinsa duk bin Allah ne, wuddin bi wudda habiballah. Ga ambato ga abun ambata manzon Allah. Zancensa zancen Allah ne, ban gane wanga mukami ba, aikinsa aikin Allah ne, komai a nan bai canza ba. In yayi kamar Allah ne yayi, tun fil azal ba a saba ba, matsayarsa sai dai Allahu, shi ne ya san manzon Allah. Ga ambato ga abun ambata manzon Allah. Wala saufa na nan tana jira, yuhudi ka rabbuka sirrinka, Allah ya ce shi zai baka.
San wanga kasida na Murjanatu Buhari Adam ya gamsar da ku. Sayyidi, me za ku ce muna akan wanga kasida na ga ambato, ya ce ga abin ambata manzan Allah alayhi sallam?
Sallallahu alaihi wasallama? Kamar yadda kika sani dai, kusan akasari kasidun da muke sanin gatar gizo ba za ta wuce koki ba.
Haka nan ne.
Wato kasidu ne na yabo zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam zuri'ar gidansa.
Ina
Idan kika ji an faɗi an ambato wani, to wani ne wanda shi ma idan muka gan shi yake tuna mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda ba shakka na san masu kallamar sauraron mu, za ku ga a garin ku ko a gidanku akwai wani mutum wanda da an ambato su yake tuno muku wani abu.
Ayo.
Wataƙila ba ma hanyar Allah ba. Akwai wanda a garinku da an faɗi sunan shi ma zai tuno muku lalle cewa wato mugun mutum ne.
Allah. Allah.
Wani da an ambaci sunan za a ce muku a ya fice ko wajen wata lalata. Akwai waɗansu bayan Allah waɗanda da an ambace su za su tuno maka Allah, za su tuno maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ba shakka akasarin waɗanda kuke gani waɗannan bayan Allah da suke rakiyar waɗannan ƙasidu namu na yabo zuwa kafin halitta sallallahu alaihi wasallama, su ma tamkar waɗansu fitilu ne wanda, ko kuma in ce madubayya, wanda ta hanyar su ne muke samun tsani na zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan kasida ta sai damar Janata Buhari Adam, ga ambato ga abin ambata manzan Allah, ai ina ga shi baitin shi da kanshi ya bayyana kanshi.
Adam.
Duk wani wanda za a ambato a gidan duniyan nan a tsawon tarihi, me kake takama da shi? Arziki kake takama da shi, imani kake takama da shi, kuɗi kake takama da shi, to duk ku gusa ya kauce mutumin, ga uban ubansu ya zo. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ana ambatan shi, to ambatan duk wani ya kau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka ita take wato a cikin wannan kasida tata take ga ambato ga abin ambata manzon Allah.
Allahu akbar. Ga abin ambata.
Kuma idan ka saurari baitocin da ke rakiyar wato abin da ke biyo baya, za ka fahimci cewa waɗannan mutane sun yi nisa a cikin soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗansu baitocin kai ka ce tamkar a wahayi suke zo musu. Idan ka ji bayan Allah nan suna tsara baitoci na yabo zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallama, dole ranka ya fari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, idan har ka ji ana baitocin nan na yabo zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji zuciyarka ba ta jin daɗi ko ma ranka na ɓaci dan ana faɗin waɗansu yabo wato baitoci na yabo zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallama, malam, ka binciki imaninka, ka yi aiki.
Sallallahu
Allah Ubangiji ya gyara mana zuciya mai tsira mana da imaninmu a nan duniya da gobe alkiyama. Malama Rukayya, menene faifan mu na gaba?
Hakanan ne, Allah shirya mu.
Amin ya.
Bayan mun saurari ga ambato, za mu gayyato mu masu kallon da sauraron mu da Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, marigayi kenan, Allah shi kan musulmi, Allah sa kwanciya wuta, a cikin kasidarsa na Labbaika Rasulullahi Turwa, ko mu ce na uku.
Labbaika Rasulallah,
Labbaika Rasulallah.
mai kyauta da karawa aiki na ce ba ni, ba ni tilis cikin zunubai sarki na ka yafe ni, Da shi ka ce kana kunyar Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Aikina da saƙona babu abin da za su yi ma, in ka so ka mun afuwa tilas ne in gode ba, ba zan daina roƙo ba, Allah sake ban dama, in shewa da baitoci in taya ban Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Ƙara har gaban abada, ƙara mar da ƙarawa, roƙo na salati ne, gunta suka ta hutawa, zulmu gida ruja gayya, mai gyara da shiryawa, baban Fadima Zahara, Imamul Anbiya wallah.
Labbaika Rasulallah.
Har alai hada sahabai dole shiga ta ƙofar su, shantai jani ba zalla na yi riko da turbar su, hadisi Shehu Barhama akwai inuwa a lemar su, ka abin ka maulana sharifi na Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Ahaba Hashimin dangi sannan Rasulu barka dai, tare kamar maza a gudu, je ka abi ka kai daidai, ki gudu tarnaƙin makiya, aikawa da sa'a dai, mai yaƙi akan taguwa sai Mahamudu sallallah.
Labbaika Rasulallah.
Ka kore siran udu can a madar ka yanka su, ni da maza uban dole ai fara kai ka kama su, adda kuna ji tsira su kai roƙo ka ƙyale su, yadda ka so ake yi ma Muhammadu Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Daga wuyan maza ka wuce ba mai ja da kai nawa, wanda ya ja da kai asadu yayi wauta ta nunawa, in samun Quraishawa ta take su takewa, jayayya da kai halaka sayyidina Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Taka lafiya annabi mai jifa a warwatsi, ka rarraba kayi ba kaka, ka hana kafirai ratsi, tataccen sadauki ne in aka ce da kai rantsi, billahi lazi babu babu kamar Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Ya gayya uban gayya, annabi kai kadai gayya, je ka da kyau uban taro, mai haske da kyan zuciya, mai asali da kyan nasaba, mai rushe shirin makiya, ba a ja da kai a fita, Muhammadu Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Tataccen sadauki ne ba a gaba da kai abba, tafke ke marar tsoro mai sare mazan gaba, ki gudu sama za su gudu, ban ga irin Muhammad ba, tarwatsa tare jagayya, Muhammad Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Mai kyauta ta kasaita bai yi kama da rowa ba, yanzu ya baka gobe ka zo ba zai ce ka koma ba, ba ya kora mai nema bai taɓa furta gori ba, mai bayar da rai kyauta sayyidina Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Shi ka gan shi shi ne dai ya hana kafirai su nutsu, dan kwada ɗai suka yi arba ado asirin su ya tono, in ya fito akan kasawa kudu sunan su konannu, mai jadawa umai a ɗaba Muhammadu Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Mai nizazu mai sakabu jagora abun koyo, mai rahibu mai zalibu mai saka furai wayo, malawi hudo Shi ƙofar gida ya yi ɗamara uban gayya. Gali za su ya shiryu ya hau ya riƙe kar'aya. Ya zana zuci tsara jiki mai riƙe kofatan makiya. Sassara su duka wuce sai ya jina Rasulallah.
Labbaika Rasulallah. Labbaika Rasulallah.
Ga turmin da kan daga mamaki nake kalla, gaba taruga hata budu a hannun Rasulallah. Duk da hakan akan saka ga Allah yana shaida, kar da ɗayan su yayi saura Muhammadu Rasulallah.
Labbaika Rasul.
Iri ga sijiro wo baakay, iri g'i fonda goy, Irkoy taalibeeri hananto, a ma iri naŋ fonda wo boŋ kaŋ ga ti Annabi baakasinay. Hay kulu kaŋ ra ni go, hala day ni ma Annabi baakasinay a si ni zingandi. To wallahi, mate kaŋ Sayidi na ci no, a ne ni ma koy ga ni imaantara guna, hari ga cindi a se. Irkoy taalibeeri hananto, a ma iri no Irkoy da Irkoy diya baakasinay. Haka nan ne, Sayidi, za mu waiwayo ka. A cikin wanga kasida na Labbaika Rasulullahi, wani karin bayani ne za ka yi muna a bisa kan wanga kasida na Labbaika Rasulullahi hamma trois? Kenan akwai na farko, akwai na biyu, wanga na uku ne.
Ai ga ma'abota kallo da kuma sauraron wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti, wato shi wannan kasida ta Labbaika Rasulullah ta Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, ya labbaika ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ta kai bakwai kan Allah ya masa cikawa.
Allahu akbar.
Kowace ce tana da salonta daban-daban. Ya yi ta farko wadda yake yin ta tare da zakirai da suke amsa masa. Na biyu wanda matarsa ce Ramla ta rera ta tare da wato amshin 'yan uwanta mata. Da kuma wajen ina jin minti wajen 17 take, amma a minti kuma 12 ne shi mai gidan da kansa yakan fitowa ya rera waɗansu baitoci guda biyu na yabo zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ke kayatar da mutane kuma.
Haka ne. Sannan a wannan labbaika ta uku, wato ita inda ta sha bamban da sauran labbaika labbaika da Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege yayi, akwai waɗansu baitoci da ya rera a cikinsu masu cike da shauƙi, masu cike da karantarwa.
Haka nan ne.
Wato a cikinsa yana cewa wai in an zo maka da manzan Allah, Allah an ce kana jin kunyar shi.
Allahu akbar.
Wato yake cewa shi bai zo da komai ba, bai zo da wani takamar wani abu ba na ibada kuma, a'a, shi abin da ya zo ma Allah da shi, da yake kuri, da yake alfahari da shi, soyayya da manzan Allah, kamun kafa da manzan Allah. Ya ce mishi don haka ya san cewa kana jin kunyarsa ya Ubangiji, kuma ni da shi nake takama. Kuma yake cewa wai shine aiki na da sabona, ya ce ba abin da za su yi ma, in ka so ka yi min afuwa, ya ce tilasta ne in gode ma. Wannan baiti idan ka tsaya ka natsu ka saurari, wato ba ƙaramar ma'ana ke tattare da ita ba, wanda ya tattare magana ta sadarkarwa ga Ubangiji kawai baki ɗaya, ka sallama, ka saki cewa kai ba komai ba ne, la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Sannan baka alfahari, baka takama da komai, kai kana takama da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama domin samun tsira a wurin Ubangijinka, wanda kuma mu ma muna akan wannan tafarki. Muna daga cikin masu tafarkin cewa a yau duniyan nan da bazar Rasulullahi muke rawa, kuma a gobe alkiyama da bazarsa za mu yi rawa. Kamar yadda wani sha'iri da dama ke cewa ba yawan sallah ba, ba yawan azumi, ba yawan sadaka ba, sai ƙaunar Allah da sanka ya manzona. Kuma mu ma da shi ne muke alfahari. Muna fatan kuma gobe Ubangiji a ranar alkiyama idan mun je Ka duba soyayyar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tsiran mu da ita, ka tsiran mu, wato ka tsira da mu albarkacinta, ba dan ba ma alfahari da duk waɗansu ayyuka na ibada da muka yi a nan gidan duniya, domin kuwa yake cewa aiki na da saɓona ba abin da za su yi ma, in ka so ka yi min afuwa tilas ne in gode ma, kuma mu ma haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da fatan cewa wannan kasida ta ƙata da ku.
Hakanan ne, Allah kara mana soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gaida dukkan masoya na wanga shiri na Dausayin Ahal Baiti. Bayan mun saurari Labbaika Truwa, za mu gayyato muku Mu'amad Jarumi a cikin kasidarsa Ziyara na Madina. Da fatan wanga kasida zai kayatar da ku.
Ni dai na yi murna sosai.
Na ziyarci macecin raina.
Ni dai na yi murna sosai, na ziyarci macecin raina.
Ni dai na yi murna sosai, na ziyarci macecin raina. To bismillah sarki rabbi, ya masanin hasashen kwalbi, shi ya yi zahiri ya yi gaibi, ya wanda shi ya kago garbi, shi ya yi sharki har da janubi, shi ya nufe ni na je ni Madina.
Ni dai na yi murna sosai.
Na ziyarci macecin raina. Ya Allah ka ƙara salati ba adadi ga baban fati, kaga Amina mai jabaruti, wanda jikinsa baya datti. Rabbi kasa da ahalil baiti su suka gaji dukka amana.
Ni dai na yi murna sosai.
Na ziyarci macecin raina. Rabbi kasa da shakti jani har Jilani mai isani, abarhama sirrin kauni, gausi ne na insi da jinni, wanda yake da ɗin imani, har da musaddidi shehi kuna. Ya ikiwani sai ku biyo ni kan tafiyar mu zan yi bayani, garin Madina babban birni, abinda na gani bila aini zan faɗe su ba ni kusa ne, ku buɗe kunnuwan ku ku auna.
Ni dai na yi murna sosai.
Na ziyarci macecin raina. Mun je tafi maulidi ba shakka, Halifa mai wadaɗan albarka, ina cikin yabo ba shakka, take yaban kujerar Makka, sai kabbara gurin ku ya ɗauka, mutane kawai sai murna. Bayan nan kawai a taƙaice, sai na ji dukkan gigice, na rasa ma kawai mai zance, sai godiya kawai na kasance ga Shehu Salisu mu na nace, Rabbi ka saka masa da janna.
Ni dai na yi murna sosai.
Na ziyarci macecin raina. Na zo gida da wanga bayani, na ce wa sayyada an bani kujerar hajin ga kijini, ta yi farin ciki ta yi nuni, ta yi ta addu'a a gare ni, mutan gida kawai sai murna. Bayan an daɗe da hakan ma, to daga nan shiri muka kama, a hankali muna daɗa himma, kafin watan hajin ga ya kama, mun gama shiri tsafi ma, sai dai kawai hasashen rana. Muna cikin hasashen rana, sai rana ta zo dangina, na yi shiri na ɗauka yana, sai gani can tasha na zauna a mota, ina daɗa murna, burina ganni Madina.
Ni dai na yi murna sosai.
Na ziyarci macecin raina. To daga nan sai ga mu Abuja, har na gama Habibu na Naija, shi ma sai ziyarci Siraja, muka haɗu kowa sai haja, jirgin mu yaushe ne wai zai ja mu zuwa gari na
Macecin raina. Jirgin mu ya sauka Jidda ta Makka, sai ku farin ciki muka ɗauka, kowa hamdala ba shakka. Bayan duka mun sassauka, sai mota ta zo ba shakka, muka shige ta kai mu Madina. Da muka je gari na Madina, muka ta farin ciki dangina, babu bakin ciki da hiyana. Farko a nan garin muka zauna, kullum mu je mu ziyarci nabina, bukatun mu du muka nuna. Randa na fara zuwa shan baki, na ga abin kamar a mafarki, take kawai na buɗe baki, na riƙa yin yabo ga ma'aiki. Ina yi ina mamaki, diwani nake dangina. Alaihi salatullah thumma salamuhu, salatan turaqina ila dhikri wal hubbi. Alaihi salatullah thumma salamuhu, biha asbiqul aqda baturran wa afrudu. Alaihi salatullahi thumma salamuhu, wa alin wa sabin thumma ali abai.
Ni dai na yi murna sosai,
na ziyarci macecin raina. Madina ce gari mai baiwa, da ni'ima da ɗauke kewa, babu kishi garin bayunwa, sannan ga yanayi kyakkyawa da albarkacin ɗan baiwa, babu garin da ya kai ta Madina duk duniya. To daga nan muka koma Makka don mu yi ayyukan haji dukka, sai muka ɗau harami mu dukka, muka yi ayyuka ba shakka. Bayan mun gama sai barka muka ta yi a tsakanin juna. Wajen mu ɗaya da ɗan Nasarawa da sani ƙwallo ɗan baiwa da mukutar zakirnawa, mun haɗu ne muna ta yabawa Almustapha gwani kyakkyawa, gaba ɗayan mu mun amfana.
Ni dai na yi murna sosai,
na ziyarci macecin raina. Sannan sai shirin dawowa muka ta yi cikin gaggawa, kayan mu muke ta haɗawa, muka gama tsatsabu bayawa. Dan wani lokaci mara yawa jirgin mu sai ya zo dangina.
Ni dai na yi murna sosai,
na ziyarci macecin raina. To a taƙaice dai jirgin mu muka shige ciki dukkanmu, muna ta addu'a dukkanmu, dan ita ce gare mu muhimmu. Dan jim kaɗan sai ga mu ƙasar mu mun dawo gida dangina.
Ni dai na yi murna sosai,
na ziyarci macecin raina. Halifa mai wada Allah ya saka, Rabbi ya ƙara ma albarka, ya bibbiya bukatocinka, sannan arzikinka ya ninka, ya ƙara ɗaukakar haskenka, dan Almustafa manzona.
Ni dai na yi murna sosai,
na ziyarci macecin raina. Intaha nazamtu Madina بيت خير خلق دينا، زرتها بيت الحنونة، قد حمدت الله عينا، صلوات الله فينا وقدار عليه دمنا. النبي. Ni dai na yi murna sosai, na ziyarci macecin raina.
Ni dai na yi murna sosai,
na ziyarci macecin raina.
Ni dai na yi murna sosai, na ziyarci macecin raina.
Ba ma shakka wanga kasida yana shiga zuciya. Kuma Sayyadi, wani karin bayani ko wani haske ne za ka kawo muna a cikin wanga kasida na ziyara na Madina?
Kin san duk musulmi abin da yake alfahari da shi a gidan duniyan nan, Allah ya kai shi wato ya je ya yi aikin hajji.
Haka ne. Hajj, insha Allah.
Idan ka je aikin hajji, babban abin da wato muke mu kwaɗayi, idan ka je ka ziyarci Allah, ka sauke wannan farali, to hajjinka ba za ta cika ba, dole sai ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ko da yake akwai waɗansu 'yan uwan musulmi masu wani ra'ayi da ya sha bamban, da fatan Allah Ubangiji ya ganar da su. Na ji so tare waɗansu malamai za ka yi to suna wa'azi ana cewa idan an je Madina ba abin da ake zuwa ziyara illa masallacin manzon Allah shine ake zuwa ziyara.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Alhamdulillah, a ziyarci wato a masallacin manzon Allah ba laifi ba ne, amma wato malam muna maka gargaɗi, kar ka bari Allah ya kai ka a ƙasar Makka, Allah ya kai ka a garin Madina, ka je aikin hajji, ka je ka dawo ba tare da ka ziyarci kabarin manzon Allah ba. Da bazarsa ne ake rawa, da masallacin manzon Allah, da Ka'aba, da duk waɗansu abubuwan ibadar da ake zuwa ana alfahari da su ta hanyar shi fiye halittar ne sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba dan shi ba ba za ka san ma bayani falala da ke tattare da ziyarar wato Ka'abar ba, da ziyarar masallacin. Ai da kai da kaya suka ce mallakar wuya ne.
Haka ne.
Masallacin manzan Allah, da dai babu manzan Allah ai zance masallacin shi ma bai taso ba. To sai aka wayi gari ka je a wannan ƙasa mai albarka, ka je ka ziyarci ɗakin Allah, ka je ka ziyarci masallacin manzan Allah, amma ka kasa zuwa ka ziyarci kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai ina ga wato hankali ba zai taɓa ɗauka ba, wanda shi ne ya zo mana da duk waɗannan abubuwa da muke alfahari da kayace-kayacen nan na ibadan nan gaba ɗaya ne shi zo mana. Ka je ka kai ziyara wurin kabarinsa, ka yi masa addu'a, ai ina ganin ba zai taɓa zama laifi ba. Kuma in akwai wani wanda yake da wasu bayanai da suka sha wato za su ƙalubalanci waɗannan, sai mu ji haka.
Ina ji, kuna ji, ina ji ana cewa akwai waɗansu in sun tai Makka, in sun ziyarci, in sun yi ziyara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su tai su yi ta roƙon manzon Allah.
Na'am.
Aka ce kuma wannan abu roƙon da za a tai a yi a bisa kan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka ce babu kyau. Wani bayani zai za ku muna akan wannan roƙon
Wato waɗannan maganganu ne da suke a tare da malamai, kuma an sha wato akwai saɓanin ra'ayi a kai. Mu dai abin da muka sani, ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ba mu da shakku, ba mu da kokonto a kanta.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan mu a wurinmu, mu mabiya ɗariƙun tasawufu, manzon Allah saɓanin yanda waɗansu suke wato suke fahimta cewa ya mutu ya rasu shi kenan fau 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 kamar yadda babanka da kakanka suka rasu, ba haka nan ba ne. Mu a wurinmu manzon Allah har yau yana a raye.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Har yau akwai bayan Allah waɗanda ba za su kwandare ba, ba za su kwansu yina ba, ba tare da sun yi wato munajati da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matsayi ne ake kaiwa, idan kai baka kai ba kar ka ce ba a kaiwa, kai fatan Allah ya kai ka.
Allahu akbar.
Da fatan mu Allah Ubangiji ya samu daga cikin waɗanda za su ci gaba da nuna so da ƙauna zuwa ga manzon Allah har ya kai mu matsayin wanda za mu riƙa saduwa da shi lokaci zuwa lokaci.
Allahu akbar. Sallallahu.
Allah Ubangiji kai mu daga cikin waɗannan bayan Allah.
Amin summa amin. Bayan mun saurari wanga kasida na Ahmad Jarumi, ziyara na Madina, za mu gayyato muku kuma namijin duniya a cikin kasidar da Ali Nuhu da tawagarsa sun kai. Da fatan wanga kasida zai kayatar da ku.
Muhammadu ya bar mu hijira ta 10, ya koma ga sarkinsa mai kaddarawa. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu ya bar mu hijira ta 10, ya koma ga Salami marashin tikewa. Muhammadu ya bar mu hijira ta 10, ya koma ga sarkinsa mai kaddarawa. Ya za ya cika sai da ya yi jawabi, yana ta su'ali ga mai ɗaukakawa. A sannan ya juya wajen Aisha, yana ta shahada tana taimaka.
Muhammadu ya bar mu hijira ta 10, ya koma ga sarkinsa mai kaddarawa.
A can Aisha ta ji ya bar kalami, ta shaƙo shi sannan tana girgizawa, tana ci da shi sai ya karkakyala.
Ka dube ni ya shugaban annabawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu mai zane ce ma inda ce, in ce maka tauraron annabawa. To ai tauraro mana da shiwa, sai ya dai in ce ma watan annabawa.
Wata ma hazo in ya zo zai rufe shi, kusufi ya kan take hasken ya yi dishewa. Da haskensa ne Rabu ya yi halitta, da rana da wata da komai da kowa.
Muhammadu ya bar mu hijira ta 10, ya koma ga sarkinsa mai kaddarawa.
Ni babu abin ma da zance a kanka, komai na faɗa an riga ni faɗawa. Jini na kashi na da ɓargo da tsoka, begen kashi ne suka yi ba daina hawa.
Muhammadu ya bar mu hijira ta 10,
ya koma ga sarkinsa mai kaddarawa. Rasulu ka karɓe ni ya sirrike ni, mai kiyu ka dube ni ban tallafawa. Fani dai masoyinka ne na hakika, yabo na salati na ni kai nake wa. Muhammadu ya bar mu hijira ta 10, ya koma ga sarkinsa mai kaddarawa.
Allahumma salli ala khairul khala'iq, rasulun nabiyyu khatimun nubuwa.
Allahumma salli ala nuriz salam, bashirun nazirun imamun nubuwa.
Allahumma salli ala man fi samai, ismuhu Muhammadu mai shiryatarwa.
Allahumma salli ala man fil ardi, ismuhu Mahamudu abin yabawa. Allahumma salli ala khairil bariya wa ali wa sabi abin ambatowa.
Salati salaminka Allah ka kara,
Isa Mustafa har gaban tsayawa.
Nan ne wanga kasida bai ma kai a ce wani abu ba in ka kalle shi, yana tare da tausayi kuma yana tare da nishaɗi. Allah dai ya kara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani karin bayani ne Sayyadi za ku muna a bisa kan wanga kasida? Wani karin bayani ne za ku muna a bisa kan wanga kasida da 'yan dandalin soyayya ne suka rera shi?
To haka kika ce, lalle 'yan dandalin soyayya ne, amma ni kin san kamar yadda muke cikin mu a matsayin mu na wato masu bin tafarkin tasawufu, babu ruwanmu da wani zancen dandalin soyayya. Dandalin soyayyar da muke gani mu a nan, wato dandalin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ruwanmu da waɗannan mutanen menene su, 'yan fina-finan Hausa ne, 'yan menene su, 'yan dandalin soyayya ne ko 'yan menene. Innamal a'malu binniyat, muna aiki da abin da muke gani sun yi.
Albiniyat.
Waɗannan bayan Allah da dama kamar ke sani ga al'ada ne a duniyar Hausa, zaki tarar duk ba wani wanda duk abin da kiga mutum ya shiga, idan kin bincika ba wanda a wani lokaci iyayensa ba su kai su makaranta ba, kuma ya tara karatu, sai dai zuwa wani lokaci watakila wasu abubuwa su sa mutum ya watsi da wannan. Amma zaki iske mutumin mai tarin karatu ne, idan kana haye shi kana so ka mishi wani izgili, mutumin zaka ji ya zo ma da waɗansu abubuwa wanda dole kuma wato ya karya maka lagonka, ya maida ka wato wato gwiwa ka ta yi sanyi, saboda ba jahili ba ne ba.
Dole ka yi sanyi.
Kamar nake gani waɗannan bayan Allah wato ƙarƙashin jagorancin Ali Nuhu suna rera kasida ne bisa kan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana bisa kan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi a cikin baitoci masu cike da shauki, masu cike da karantarwa, wanda yake ba da yana zana ranaku da wata lokacin da al'amuran suka kana, tarihi ne yake kawowa wanda na wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin tsarin da suke mai cike da hikima, a cikin nutsuwa, wanda ke ganin su da an kwaskware mandirai, an musu wato an yi musu ado na tsara yabo zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Aikin ga shiri na musamman suka yi, don haka ba abin da za mu yi mu illa mu jinjina musu da fatan kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da jawo hankalin waɗannan bayan Allah sannan a hankali sai karka karkata zuwa ga rera waƙoƙi na yabo zuwa kafin halitta sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka gani a cikin wannan shiri, a cikin wannan kasida ta namijin duniya, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi wasallam.
Ai dalle idan aka zo ana wani zancen namiji ko a kaza kaza, to ga baban mazaje, namijin mazaje, cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda su waɗannan bayan Allah suka jinjina masa a cikin wannan kasida.
Haka nan ne Sayyidi, mun gaishe da kai, kuma Allah kai mu damshinku yanda kuna da hikima na yin wanga shiri na dausayin Ahlul Baiti. Muna gaida dukkan masoya na wanga shiri na dausayin Ahlul Baiti, masoyan annabi kenan. Yanzu dai Hausawa suka ce laihin daɗi ƙarewa.
Ba shakka kamar yadda kika ce laifin daɗi ƙarewa, wannan shiri dama awa guda ce kuma awa guda ta kawo ƙarshe, don haka za mu tattara irin ya namu ya namu sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, inda za mu zo muku da wani sabon shirin ɗauke da waɗansu sabbin ƙasidin wanda su ma muke kyauta zaton cewa za su ƙayatar da ku. Kafin nan, a madadin malamai daban-daban a bisa kan na'urori daban-daban, musamman a nan ɗakin magana a madadin malama Rukayya wadda ita ce ke jagoranci shirin, wadda yau a matsayin wato ta gaito na a matsayin kama mani, a madadin kowa da kowa, musamman daraktan shiri cewa da Zara Aula wanda shine ya ba da wannan fili na musamman, da shi da sauran shugabannin wannan gidan radio talabijin, Allah ya saka masa da alheri. A madadin kowa da kowa nake cewa a'udhu billahi shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين, آمين.
Amin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.